من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata rana an kawo wani bawan Allah a gurin Harun, ɗaya daga cikin kalifan Abbasiyawa. Aka kawo shi da tuhuman cewa wai ya bar addinin Musulunci. Ana tuhuman shi da zindiƙanci. Sai Harun yake ce ma mutumin, shin wannan abin da ake tuhuman ka da shi haka ne? Sai ce ina, ba haka bane gaskiya. Ya musa. Sai yake cewa, to in baka ko amsa wannan laifin da ake tuhuman ka da shi ba, zan sa a yi ta bugunka har sai ka amsa laifi. Sai mutumin nan, saboda hikima irin nasa, sai ya kalli Harun yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana umarnin a yaƙi kafirai, a kira kafirai, kuma a sanya musu jizya har sai sun ba addinin Musulunci. Ana musu wannan ne kawai saboda su shigo addinin Musulunci, ana musu da'awa. Allah subhanahu wata'ala yana so ne mutane su tsira. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya sa a ɗauki wancan matakin a kansa. Amma ni kuma kana cewa za ka da ke ni ne saboda in bar addini. A can Allah subhanahu wata'ala yana cewa a yaƙi kafirai har sai sun musulunta. Kai kuma anan kana cewa a dake ni har sai na bar musulunci. Shin wannan ya yi daidai da tafarkin addinin musuluncin da kake iddi'ai? Harun yana jin haka sai ya ji kunya, sai ya dariya, sai ya sa a sallama wannan mutumin. To kun ga 'yan uwana musulmi, addinin Musulunci ba addini ba ne da ake cewa dole sai an tilasta mutum ya yi. La ikraha fi din. Ba a tilas, ba a karhanta mutum a ce mai dole sai ya yi addini. Illa iyaka za a bayyana mai dalilai ne da hujjoji. In ya gamsu, ahlan wa sahlan. In bai gamsu ba, to ya sani cewa ƙarshensa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa tanadi. To hatta a mu mazhabin Ahlul Bait ba a kyaratan mutum saboda bai bi wannan mazhabin ba. Abin a tausaya mai ne, saboda ga jirgin Annabi Nuhu da manzon Allah ya ce a hau a tsira, amma shi bai hau ba. Kamata ya yi kamar kuka saboda tausaya mai cewa zai halaka, ba wai ka cutatar da shi ko ka zage shi ko ka mai abin da bai kama da haka ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.